Rahama a gare shi daga Amr ibn al-As, shi kuma Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura su a cikin ghazwatu zati salasil, sai ya sa shi ya zama shine kwamandan wannan rundunar. Da aka tafi, sai shi cikin dare sai janaba ta same shi, ya yi mafarki. Da ya tashi da safe, ya zama ba zai iya jagorantar mutane sallar asubahi ba har sai ya yi wanka, shi kuma bai da tsarki. Sai ya zama kuma ana tsananin sanyin da idan har ya yi wanka yana tunanin zai cutar da kansa, ko bai da lafiya idan ya yi wanka cutar za ta karu, ko yana da lafiya idan ya yi wanka da ruwan sanyi zai kamu da cuta, ko yana da cuta mai tsanani idan ya yi wanka da ruwan sanyi zai iya kai shi ga halaka. Don haka sai ya ja mutane sallah haka kawai bai yi wanka ba, saboda yana tsoron sanyi kada ya kai kansa ga halaka. Ana dawowa sai aka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da shugabansu ya yi, ya tashi yana da janaba bai yi wanka ba kuma ya ja mutane sallah haka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi ya ce, ya Amru, ya kai Amru ibn al-As, me yasa ka kasallaci mutanenka ba tare da kana da tsarki ba? Sai ya ce, ya Rasulallah, khiftu an yaktulani al-barad. Ya ce, na ji tsoron kada sanyi ya kashe ni. Wa qad qala ta'ala, kuma gashi ina da aya a Alqur'ani, Suratul Nisa'i, Ubangiji ya ce, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku, inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah mai tausayi ne gare ku, Allah ba zai dora muku hukuncin da zai sa ku halaka ba. Don haka ni ban ga dalilin da zai sa in sa ruwa a jikina in halaka kuma Allah ya ce kada in halaka kaina ba. Fasakata anhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya shiru, yana nufin hukuncin da ya aikata yayi. Wannan lokacin ko dai ya zama ba a riga an saukar da ayar taimama ba, daga baya sai aka ce in haka ya same ka kai taimama, ko kuma an saukar da hukuncin taimama amma ta yiwu shi lokacin bai sani ba. Ga dai abin da ya faru, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa rai da muhimmancin da rai ke da shi da kiyaye rai ya fi muhimmanci sama da kiyaye waɗansu abubuwa na ibada, saboda in babu rai ɗin ba za a iya ibada ba. An fahimta? Ubangiji yana ce mana a cikin waɗannan ayoyi da muka karanta, ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda kuka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ay la ya'kul ba'dukum amwala ba'din bighairi haqqin, kada ɗayan ku ya ci dukiyar ɗayansa, ya ci dukiyar ɗan uwansa ba tare da haƙƙi ba. Cin dukiyar wani ba tare da haƙƙi ba shine ka ci ta hanyoyin da ake iya dukiyar wani ta shigo ta hannunka ba tare da wato yadda shari'a ta yarda ba. Ana iya samun hakan ta hanyar ƙarfi, ana iya samun haka ta hanyar wayo, ana iya samun hakan ta hanyar ha'inci. Ƙarfi shine ƙarfi da yaji ido da ido ka zo ka ƙwace dukiyarsa, ka zama ɗan fashi ko ka zama wato azzalumin daga dukiyarsa kuma ka ƙwace. An fahimta? Ana iya yin hakan ta hanyar ha'inci, shine ka bashi dukiyar a hannunsa da sunan zai riƙe amanarta. Uba ya mutu ya bar dukiya ta ‘ya'yansa, sai aka ba wa wansa ko ƙaninsa ko wani ɗan uwansa akan ya riƙe a matsayin ya riƙe marayu. Kaga ta shiga hannunsa, shi kuma sai ya ha'inci sai ya cinye dukiyar. Ko kana matsayin wani, kana riƙe da wani ofishi na gwamnati ko wani kamfani ko wani wuri yana ƙarƙashinka, sai aka sa dukiyar wannan wurin tana hannunka, sai ka sa hannu kafin a cire, sai ka sa hannu kafin ya shigo, sai ka sa hannu sai ka ci abin da za ka yi domin maslahar kamfani ko don maslahar gwamnati ko don al'umma, sai kai ya shiga cikin aljihunka ko ya shiga cikin abin da za ka ci kai da iyalanka. Wannan ha'inci ne. Wannan duk yana cikin amwalakum bil batil, aklu amwalin nasi bil batil. Ko kuma ya zama ta hanyar wato wayo, shine hanyar algarar, shine mutum ne da hannunsa zai ɗauka ya baka, amma ka masa wayo ne ka juya shi, ai dolensa sai ya baka riba. Wannan suna daga cikin hanyoyin da ake iya cin dukiyar mutum, ko ta hanyar ƙarfi, ko ta hanyar wayo, ko ta hanyar ha'inci, ko kuma ta hanyar ɓoye. Shine kamar yadda ɓarawo zai je ka ajiye kayanka ya je ya ɗauka, ka shigo masallaci ka bar takalmi a waje sai ya zo ya ɗauka, kamar yadda ake kokawa a su masallatai. Ko kuma ka je ka ajiye kuɗinka a cikin safe ya je ɓalla ya je ya ciro.
Ko kuma ka ajiye kayanka a gida ka ɓoye, a samu wani kuma ya zo ya buɗe wurin ya je ya ɗauka. Wannan duk hanyoyi ne na cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba. Ubangiji maɗaukakin sarki ce duk wanda ya haka Allah zai shigar da shi wuta, kuma haka mai sauƙi ne a wurin Allah. Idan kai laifin da ya jawo Allah ya sa ka a wuta, Allah baya da na sani, kuma Allah baya jin tsoron kada fa in na sa shi a wuta fa a zo a yi zanga-zanga ko a zo a ce a tada hankali. Wala ya khafu uqbaha, Allah baya tsoron me zai faru, ko menene ya faru ya faru in Allah ya aikata hukuncinsa. Shine wa kana zalika ala Allah yasira, mai sauƙi ne a wurin Allah. Allah ya halaka mutanen gari gaba ɗaya, Allah ya halaka mutanen ƙasa gaba ɗaya, kai Allah ya taɓa halaka mutanen duniya gaba ɗaya, kuma Allah ya zauna lafiya. Wallahi duk abin da Allah ya ga dama zai yi mai sauƙi ne. Ballantana kai ɗaya ka gagari mutane, ka gari gari gari, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, an rasa yadda za a yi a magance matsalarka. Jinin mutane bai zauna lafiya ba saboda kai, dukiyar mutane ba ta zauna lafiya ba saboda kai. Allah ya ƙona ka, ya sa ka a wuta, ya manta da kai. Fal yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, a sa ka a manta da kai. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Allah ya yi da waɗanda suka fika ya zauna lafiya, wallahi kai ma zai yi da kai kuma zai zauna lafiya. Kai ne ya kamata ka nemi ka zauna da Allah lafiya, kar ka ci dukiyar wani, kada ka taɓa jinin wani. Shine abin da wannan ayoyin suke magana a kai jama'a. An fahimta? Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai in ya kasance kasuwanci ne mutabadal tsakaninku, amma shi ma kasuwancin ya zama an taradin minkum. A cikin suratul Baqara inda muka yi bayani akan babin cinikayya da kasuwanci, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, mun yi bayani akan sharuɗan kasuwanci da abin da ake nufi da at-taradi, don haka ba buƙatar maimaitawa. Wala taqtulu anfusakum, ma'anarsa wala yaqtul ba'dukum ba'dan wala yaqtul ahadukum nafsahu, kada wasu ku su rinka kashe waɗansu, kada kuma wani ya kashe kansa, shine ma'anar aya. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Bi ma'ana kai kar ka ɗauki makami ko kar ka ɗauki abin da yake iya sa a ce in an yi amfani da shi akan wani zai mutu, sai ka yi amfani da shi ya mutu ba tare da haƙƙi ba. Kada kuma ka yi amfani da abin da in an yi amfani da shi zai iya sa kai ka mutu, sai ka yi amfani da shi akan kanka ka mutu. An fahimta? To waɗannan duka shine ma'anar wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Don an ce wala taqtulu anfusakum, in an ce qatala nafsahu ƙwaya ɗaya, to mutum ya kashe kansa kenan. Amma an ce yaqtuluna anfusahum ko taqtuluna anfusakum, to zai iya ɗaukar ma'anar mutum ya kashe kansa, zai iya ɗaukar kuma wane ya kashe wane, sun kashe junansu kenan. An fahimci wannan ko? Wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum, kada ku zubar da jinin da kanku, ma'ana la yasfik ahadukum dama akhihi, kada wani ya zubar da jinin wani kenan. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ay wala tukhriju wala yukhrij ba'dukum ba'dan min diyarikum kenan. Thumma aqrartum wa antum tashhadun, thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum, bima'ana yaqtulu ba'dukum ba'dan wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim. To nan da Allah ya ce mana wala taqtulu anfusakum, ya ɗauki waccan ma'anar kuma ya ɗauki ma'anar al-insanu ko ar-rajulu yaqtulu nafsahu, mutum ya ɗauki wani makami ya kashe kansa. Shine Ubangiji ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance mai tausayi ne, Allah yana jin tausayin ku. Shi yasa Allah ran naku ne amma ya hana ku ku kashe saboda shi yana jin tausayin ku. Dukiyar taku ce amma Allah ya hana ku ku lalatar da ita saboda Allah yana jin tausayin ku. An fahimci wannan? Wannan sai zama gini akan abin da muka karanta a baya cikin babin gado da Ubangiji madaukin sarki ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasici na alheri akan ƴaƴanku. Sai malamai suka ce ashe Allah ya fi jin tausayin ɗanka sama da yadda kai uban kake jin tausayinsa. To nan kuma inna Allah kana bikum rahima, mutumin da duk zai iya kaiwa ya kashe kansa, Allah yana ce masa kar ka yadda ka kashe kanka. Kenan Allah ya fi tausayin ka sama da yadda kai kake tausayin kanka. Kai, Allah yana tausayin bayinsa. Sannan dukiyar taka ce kai ka nema kuma kai zaka kashe, kai za ta amfanar, ba za ta yi amfani wa Allah da komi ba. Inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Amma Allah ce kar ka kashe dukiyarka ta hanyar barna, kuma kai kada ka taɓa dukiyar wani. Kenan Allah yana jin tausayin dukiyarka, yana kiyaye maka dukiyarka sama da yadda kai kake kiyaye dukiyarka da kanka.
Saboda inda Allah zai bar mutane akan kansu, sai mutane su yi almubazzaranci, Allah kuma ya hana. Kaga taka ce, amma Allah yana jin tausayin ka kai tattalin dukiyar. An gane jama'a? Wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman, duk wanda ya aikata abin da aka faɗa ɗin nan, an gane, udwanan wa zulman, ma'anarsa aliman bi tahrimihi mutajasiran ala intihakihi. Mutum ya san abun haram ne, ya san wannan hanya da yake bi ta neman kuɗi haramun ce, ya ji bayani malamai sun ce wannan hanyar tasa ta neman kuɗi haramun ce, ya barta, sai ya ci gaba. Hanya ta cuta, hanya ta ha'inci, hanya ta danniya, hanya ta magomago da yake samun kuɗi da ta cuwa-cuwa yana samu, an ce masa wannan hanya ce ta attakasubu bil haram, hanya ce ta neman kuɗi da haram, sai ya ci gaba da yi. Ko kuma abin da yake na zubar da jinin waɗansu, ko kuma shi ya yi abin da zai iya kashe kansa. An masa nasiha, an ce kar ka aikata wannan abun, haramun ne, mutum ya yi sanadiyar da zai mutu shi da kansa, aka ce haramun ne, sai ya ƙi yi. Shi ne udwana, bi ma'ana aliman bi tahrimihi, ya san haram ne, amma mutum ya ƙe ƙasa ƙasa ya ce dole sai ya aikata, sai ya yi abunsa saboda son rai, wa zulman, don zalunci da cuta da barna, fa sawfa nuslihi nara, wannan sai mun shigar da shi cikin wuta, in ji Ubangiji. Wa kana zalika ala Allah yasira, haka kuma mai sauƙi ne a wurin Allah. Ubangiji madaukakin sarki ba komai ba ne a wurinsa idan duk duniya ma ya kona su Allah. Qul faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Allah ya ce ka tambaye su mana, da kuke magana akan Annabi Isa, kuna magana akan mamansa, mahaifiyarsa Maryamu ta yi kaza, waye ya isa ne kan ya zo ya ce wa Allah wani abu idan Allah ya so Annabi Isa da mahaifiyarsa da duk duniya Allah ya halaka su? Akwai wanda ya isa ya ce wa Allah me yasa kai haka? Babu. Mutanen da suka yi gadara a duniya, suka yi ƙarfi, suka yi tinƙaho da ƙarfinsu da dukiyarsu da mulkinsu da 'ya'yansu da komi da yawa. Kalladina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa aulada. Sun samu duk abin da ɗan adam zai iya cin gajiya da shi domin yayi tinƙaho, amma Allah Ubangiji ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Allah da ya tashi kama su, ya jijjiga su, ya nuna musu iyawarsa, fasawaha, Allah ya daidaita ta ta zama kamar ƙasa. Ya gama halaka garin, ba abin da kake gani sai dai kawai ka ga mutane sun zama kamar kututture. Allah ce wala ya khafu uqbaha. Kuma bayan an yi yau, Allah baya tsoron kuma gobe mai zai iya faruwa. Ba ruwan Allah. In Allah ya gama da wani, wallahi magana ta kare. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Duk waɗanda Allah ya gama da su, magana ta kare, ba su isa su dawo ba, kuma ba wanda ya isa ya ce wa Allah me yasa. Wa ma lahum min Allah min waliyyin wala nasir. Ba wanda ya isa ya zama zai taimake su, kuma ba wanda ya isa ya zo gaban Allah ya zo ya ce wa Allah me yasa kai haka. Jama'a, an fahimta? Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye haƙoƙin mutane, musamman kuma haƙƙin da ke da alaƙa da jini da dukiya. Bayani akan aklu amwalin nasi bil batil, cin dukiyoyin mutane ta hanyar haram. Mun yi bayani akan wannan tun a Suratul Baqara: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam litakulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Ba buƙatar mu maimaita. Abin da ya kamata mu ɗan yi bayani mu shiga, wanda ta yiwu a baya ba mu yi bayani ba, shine bayani akan wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunan. Ko matsaloli da ya kamata mu tattauna akan su a nan. Na farko, menene hukuncin kisan kai, mutum ya kashe wani a sanadiyar ka wani ya mutu ya bar duniyar, ya shigo duniya baka sani ba, ba a yi shawara da kai ba ya shigo, Allah ya kawo shi duniyarsa, kai kuma ka kore shi ya fita a cikin duniyar, menene hukuncinka? Menene kuma hukuncin mutumin da zai yi sanadiyar da shi kansa zai mutu? Sannan kuma menene hukuncin kisan kai irin wanda aka ɗauke shi kamar na ba wani damuwa, kamar zubar da ciki da mata ke yi, yana cikinta yana motsi, sai ta je ta sha magani ko ta je a je a yi mata wata amaliya, sai a kashe na cikin. Menene hukuncin wannan? Waɗannan su ne 'yan abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan karatu. Abu na farko shine kisan kai ta hanyar ka kashe wani, mutum ya kashe wani da gangan. Kisan kai a musulunci babinsa ya kasu kashi uku. Akwai qatlul amd, akwai qatlul khata, Akwai alqatl shubhul amd. Na farko shine kisan kai da ganganci. Na biyun nan da muka faɗa shine kisan kai da kuskure. Na uku shine kisan kai da kuskure mai kama da ganganci. Kisan kai na ganganci shine mutum ya yi aikin da zai iya yin kisa ta hanyar amfani da abun da ake iya yin kisa da shi, yana da niyyar yin kisa. Wannan shine kisa na ganganci, shine qatlul amd. Ya zama akwai niyyar yin kisa, sannan an yi irin abun da ake iya yi domin a kashe mutum, sannan an yi amfani da abun da ake iya amfani da shi don kisan kai. Abubuwa uku kenan: ga niyyar kisan, ga amfani da abun da zai iya yin kisa, ga kuma an yi irin aikin da sai an yi amfani da shi akan wancan abun kafin abun ya yi kisa. Wuka tana yin kisa, sai ka zo ka ajiye ta kawai a gaban mutum, ka ce ta kashe shi, za ta kisa? Sai ka ajiye wukar, sai ka zo kana ta haka ga wukar, kuma sai kana ta masa haka, abinda za a iya da wukar, amma baka sa wukar ba, zai mutu? Sai ka yi amfani da hannunka kuma ka ɗauki wukar. Wannan su ne abubuwa biyun: ga aikin, ga kuma abin da zai iya sa aikin ya yi aiki, sai kuma niyya. Waɗannan shine abin da yake tabbatar da kisa al'amd, shine wanda Allah yake magana a nan, qatlul khata, qatlul amd, shine wala taqtulu anfusakum da muke magana a nan. Amma sauran guda biyun ba da su ake magana ba nan. Kamar kisan kai na shubuhul amd shine kai aikin da zai iya kaiwa ga kisa, amma baka yi amfani da abun da ake yin kisa da shi ba, saboda baka yi niyyar yin kisa ba, ka yi niyyar ka ba da wahala ne, ka yi niyyar ka daki mutum, ka yi niyyar ka casa shi, ka yi niyyar ka gara shi, ka yi niyyar ka lallasa masa, sai ka yi amfani da bulala. In mutum yana so ya kisa da gaske, da bulala zai yi? Sai ka ta amfani kana ta dukansa da bulala, sai ya mutu. Sai aka yi aka hada da karan kwana. Ka yi irin abun da mai kisa yake yi, ka yi ta motsi, dama mai kisa sai ya yi motsi, amma baka yi amfani da abun da mai kisa yake amfani da shi ba, sai mutum ya mutu. Shine shubuhul amd, ya yi kama da ganganci amma kuskure ne. An fahimci wannan da kyau? Sai kuma qatlul khata, shine na kuskure. Ka yi amfani da abun da wannan abun zai iya yin kisa, amma baka yi aikin da zai jawo a yi kisa ba, ko kuma ka yi aikin da zai jawo a yi kisa amma kwata-kwata babu niyyar ka kwata-kwata a ciki, baka yi niyyar ka kawo ka bashi wahala ko ka lallasa shi ba, kuma baka yi niyyar ka kashe shi ba. Don haka niyoyin wayancan mutane guda biyun duk kai babu su. Ka yi niyyar ka masa abu mai kyau ne sai ya mutu. Ka yi niyyar ka tuka shi a mota ne kuna tafiya, sai ka je ka daki wani abu sai ya mutu. Kaga baka yi niyyar ka kashe shi ba, amma dama mota tana kisa, kuma kai ka tuka kuma ya mutu. Kun fahimci wannan ko? Wannan shine qatlul khata. Ka daka tsalle daga sama, zaka dirko a ƙasa, ashe wani mutum yana kwance a wurin yana bacci, kai kuma kana koyon yadda ake dirka daga sama ne saboda zaka shiga soja. Kana zawowa da ka faɗi a ƙasa, tim ya ka faɗo a kansa sai ya mutu. Ka yi abin da ake yi dama, motsi ka yi, amma ba da shi kai niyya ba, kuma baka sa shi a cikin lissafinka ba, gashi kuma ka zo ka kashe shi. Kun fahimci wannan? Likita ya zo ya feɗe cikinka, zai ciro maka wani abu domin ya gyara maka. Da ya zai cire ya mayar, ya kai aka yi ka dawo, kuma sai ka ka dawo. An maka allurar tafiya, ashe daga can ka wuce. Ko garin yadda yake yi ɗin nan an buɗe wani abu, shi kuma ya manta, a sai ashe akwai wani ɗan kuskure kaɗan da yi, wannan kuskuren sai ya sa ka mutu. Likita lokacin da ya feɗe maka ciki, ya feɗe maka ne da niyyar kashe ka? Hanyar cin abincinsa shine ka yi kusan mutuwa ya dawo da kai, shi kuma sai ya ƙarasa ka. Wannan kuskure ne. Wannan shine alkhata. Kun gane bambancin su wayannan guda uku? To da shubuhul amd da alkhata suna jiran mu a can karatun gaba, amma ina tsammani sai baɗi. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Wancan yana zuwa, don haka ba za mu masa gaggawa ba. Yanzu abin da za mu yi magana akai shine kisa ta ganganci, wanda Allah ya ce wala taqtulu anfusakum ana.
An kuma gane ma'anar kisa na ganganci ko? Malamai sun yi ijma'i dukkansu, kuma ya tabbata a cikin Alkur'ani da sunna manzon Allah san mutawatir, kuma yana daga cikin ma yu'lamu min ad-dini bid darura, ba wanda bai san wannan ba cewa kisa, ka kashe wani, haramun ne. Ba yanda za a yi a ce mutum yana da uzuri akan cewa ya ce shi bai sani ba. Ba magana ba ce a ce farillan wankan janaba sai ka ce ai wani bai iya ba, ba zai iya ƙirga su ba, zai manta ko biyar ne ko shida. Ba magana ba ne akan suwaye da waye za su ci gado a tsakanin 'ya'ya da 'ya'yan 'yan uwa. Ba magana ba ne akan wannan, balle ka ce sai malam wani. Kowa ya san yin kisa haramun ne. Ko kana buƙatar sai an ja maka aya kafin ka gane cewa haramun ne? Da musulmi da wanda ba musulmi ba ya san da cewa kisa haramun ne, ballantana kuma ma musulmi. An fahimta? Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wala taqtulu anfusakum, ga ta nan a nan, kada ku kashe kawunan, kar ka kashe wani. Ubangiji ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammida, duk wanda ya kashe wani mumini da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakonsa shine a sashi a wutar jahannama, khalidan fiha, fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, zai shiga cikin wutar jahannama, zai dawwama a cikinta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa, wa adda lahu azaban azima, kuma bayan duk waɗannan akwai azaba mai girma wanda ita bai yi bayanin ta ba, mutum zai je ya samu. Abubuwa biyar sun tabbata akan duk wanda ya kisan kai da gangan. Wannan kisan kai ɗin, kai ne ka sa kanka ko wani ne ya saka? Kai ne ka je kai aikin da kanka ko ka sa wani ya je ya yi? Da bakinka ne aka haɗa ko da dukiyarka ne aka haɗa? Saboda dalilin ka samu amfani na mulki ko na ilimi ko na dukiya kai hakan, ko kuma ka samu mata ko ita ta samu miji yasa aka yi. Kowace irin hanya ce, ta hanya ta kusa ko ta nesa, hadda hannunka a ciki ko kuma babu hannunka, bakinka ne kawai a ciki, duka ka yi kisan kai, ko umarninka ko bayronka ka sa hannu, dukkansu waɗannan kisan kai ne. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa la taqtulu auladakum min imlaq. A can ƙarshe Ubangiji ya ce wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Ubangiji ya ce wasicin Allah akan ku, kuma abin da Allah ya haramta muku shine kada wani ya kashe wani. Ubangiji ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'il, tun daga lokacin da 'ya'yan Annabi Adam ɗaya kashe ɗayan nan, Allah ya ɗora ya hukunta ya gaya wa banu Isra'il, kuma hukuncin yana nan har yanzu, cewa duk mutumin da ya kashe mutum guda ɗaya to kamar ya kashe duk duniya ne, wanda kuma ya rayar da mutum ɗaya kamar ya rayar da duk duniya ne, wanda ya taimaki wani ya tserar da shi kar a kashe shi, ya je aiki wajen ƙwatan ran wani, to kamar ya ƙwaci ran duk duniya ne, wanda kuma ya sanadiyar mutuwar wani kamar ya yi sanadiyar mutuwar duk mutanen duniya ne. Haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Haka kuma yake hukuncin tun me abin nan, tun abin da Allah ya gaya wa banu Isra'il. An fahimta? Wanda zaka kashe ɗin nan ko da ɗanka ne na cikinka, wala taqtulu auladakum min imlaq wala taqtulu auladakum khashyata imlaq wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ko da kai ne ka haifi yaro, ko da ke ce kika ɗauki cikinsa, in ka kashe shi ka shiga cikin duk abin da aka faɗa, in dai ka kashe shi da gangan. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yarda a gare shi, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-kaba'ir, kana so ka ji miyagun laifuffuka a wurin Allah, al-ishraku billah, ayi shirka da Allah, wa uququl walidain, ka saba wa iyayenka, wa qatlun nafs, ka kashe rai, wal yaminul gamus, ka yi rantsuwa akan ƙarya. Waɗannan su ne mafi miyagun laifuffuka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lan yazala al-mu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Ya ce musulmi ba zai gushe ba yana da alheri a cikin addini, yana da sauran rabo a addini, yana da sauƙi al'amarinsa a wurin Allah matuƙar bai taɓa zubar da jinin wani ba, da sauran alheri a tare da shi. Duk laifinka, kada ka yarda a ce laifinka ya kai ga kana zubar da jinin wani ko kana kisan kai. Akwai sauran alheri a tare da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma alheri ya ƙare ma duk mutumin da zai iya ɗaukan makami ya zubar da jinin wani, kuma wani musulmi. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim. Ya ce, awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fid dima. Farkon abin da za a fara hisabi tsakanin mutane a ranar kiyama shine akan jini kawai. Zaka haɗa wannan hadisin da awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawmal qiyamati salatuhu. Farkon hisabi da za a yi a ranar kiyama shine sallah. Abin da ke tsakaninka da Ubangiji, in aka zo farko sallah za a tambaye ka. Amma haƙƙin mutane farko tukunna, jinin mutane nawa ka zubar da jininsu. Haƙƙi na tsakaninka da Allah kuma Allah ya fi rangwame a kai, zai iya yafe maka, ya ce duk ya yafe maka. Amma haƙƙi na mutane, wallahi sai mutane ka sasanta da su. Ana zuwa ranar kiyama kuma sai a ce jinin mutane nawa ya zubar, shine farko. In an samu takardanka kilin ne, baka taɓa zubar da jinin kowa ba, ka masa rauni ko ka yanka wani ɓangare na jikinsa ko ka kashe shi ya mutu, baka taɓa yin wannan ba, tukunna sai a je sauran. Kuɗin mutane nawa ya ci, mutane nawa ne ya ha'ince su, sannan a tsallake. Mutane nawa ne ya gulman su, sannan a tsallake. Mutane nawa ne ya ci mutuncin su. Kun fahimta? Amma na farko shine jini. In aka samu baka tsallake a nan ba, sauran ba duk ba za ka tsallake ba kenan. An fahimci wannan? Hadisi na gaba daga Albara Ibnu Azib, Allah ya kare yarda a gare shi, hadisin da Ibnu Majah ya ruwaito kuma hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl mu'minin bighairi haqq. A ce duniyar nan gaba ɗayanta ta halaka, ta tashi a aiki, ya zama babu ita, a wurin Allah ya fi sauƙi sama da a ce yau an kashe wani musulmi. Duk duniya ta ƙare ta tarwatse, a ce ba kowa a duniya, ya fi sauƙi a wurin Allah akan a ce musulmi guda ɗaya an zubar da jininsa ya mutu. Hadisi na biyar daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira. Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi kuma isnadi ne ingantacce, da shi da Abu Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law anna ahlas sama'i wa ahlal ardi ishtaraku fi dami mu'minin la akabbahumullahu fin nar. Da a ce duk mutanen duniya za su taru su kashe mutum ɗaya, duk duniya ba, to Allah ya ce, manzon Allah sai ya ce dukkan su duniyan da sai Allah ya kona su, kuma Allah bai damu ba. Su kashe musulmi ɗaya. Population ɗin mutanen duniya yanzu nawa ne? Ana ganin mutanen duniya yanzu sun fi 8 biliyan, biliyan 8. To amma waɗannan mutanen dukkan su su kashe mutum ɗaya kawai, wallahi dukkan su sai Allah ya kona su, kuma Allah bai damu ba. Kuma da ya ce ba ahlas sama'i, har da wanda suke sama, wal ardi, da wanda suke ƙasa, da wanda suka mutu, da wanda suke da rai, da wanda za su, dukkan su taru su kashe mutum ɗaya, wallahi sai Allah ya kona su dukkan su, saboda Allah baya sassautawa akan jinin wani. Muawiya, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hadisin da Imam Nasa'i da Abu Dawud suka ruwaito da isnadi mai inganci. Yace, kullu dhanbin asa Allahu an yaghfirahu illa ar-rajul yamutu kafiran aw ar-rajul yaqtulu mu'minan muta'ammida. Kowane irin laifi akwai sa ran Allah zai iya yafe mutum. Kowane laifi a wurin Allah dama dama ne, akwai tsammanin Allah ya iya yafe mutum, in banda laifi guda biyu, su ne wanda akwai wahala Allah ya yafe su. Shine mutum ya mutu yana kafiri, shi kama kwata-kwata Allah ba zai yafe ba, ko mutum ya taba kashe wani musulmi, to wannan akwai wahala Allah ya yafe shi. Abinda za ka yi a duniya a ce Allah ya yafe maka ka kashe wani da gangan, to gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. To me zai sa ka kai kanka ma ga wannan? Hadisi na bakwai na ƙarshe, Imamu Tirmidhi ya ruwaito da shi da waninsa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Yana zaune yana karatu, sai wani ya zo ya tambaye shi, ya ce masa, hal lil qatil min tauba?
Shin wanda ya taba kashe wani Allah zai yafe masa? Abdullahi dan Abbas ya ce, kace mene? Saboda maimaita kowa ya ji tambaya. Ya ce, hal lil qatil min tauba, wanda ya kashe wani Allah zai yafe masa? Ya ce, kace mene? Tambaya ta uku. Ya sake maimaita tambayar kowa ya ji. Abdullahi dan Abbas da ya tashi ba da amsa sai ya ce da shi, inni sami'tu nabiyyakum sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce ni na ji annabinku, in nace ni kaina ne za ku iya cewa ba ku yadda ba, amma na ji annabinku yana cewa sallallahu alaihi wasallam, ya'til maqtulu muta'alliqan ra'sahu, ranar kiyama wanda aka kashe shi zai zo ranar kiyama yana riƙe da kansa, yana dafe da kansa, bi ihda yadayhi, ya dallafa kansa, ya riƙe, ya dora, ya tallafa akan wuyansa da hannunsa, mutalabbiban qatilahu bil yadi al-ukhra tashkhabu awdajuhu daman, jijiyoyin wuyansa suna ta fitar da jini, ya riƙe ya tallafa, ɗaya hannun kuma yana cakwame da wanda ya kashe shi, haka zai riko shi yana jansa har ya zo da shi gaban al'arshi a gaban Allah. Fa yaqulu al-maqtul, wanda ya kashe, wanda aka kashe shi, li rabbil alamin, sai ya ce wa ubangijin talikai, sai ce hadha qatalani, Allah gashi na kawo shi, shi ya kashe ni. A duniya ba yanda na iya da shi, ya fi ƙarfi na, ko ya zo mun ban sani ba, ko ya zo ta hanyar waye, ko ya turo aka kashe ni, gashi nan ya Allah, amma yau na gan shi kuma wallahi ba zan sake shi ba, gashi nan na kamo shi da hannuna yana riƙe da shi. A wata riwaya sai ya ce, ya rabbi sal sal hadha lima qatalani, ya Allah ka tambaye shi me na masa ya kashe ni, ka tambaye shi ya Allah me yasa ya kashe ni. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce, kai wane ka jawa kanka bala'i ta ista, kai kan ka shiga uku, shi wanda ya kisa. Sai Allah ya ce, ai ba wani tsayawa ana wani dogon bayani, fa yuzhabu bihi ila nar, Allah ya ce kar a tsaya wani dogon bayani, ku daga mun shi ku kai shi wuta. Ya kamata mu mai da hankali jama'a, ran mutum yana da tsada, baka san lokacin da Allah ya gina shi ba. Inda za a ɗauki dukiyar duniyar nan a gina ɗan adam duka a kashe akan a samar da ɗan adam, ba za a iya ba. Allah ya yi shi kyauta, kuma ya ba shi iskar sa yake shaƙa, ka zo ka hana. Ya ce shigo cikin duniyarsa ya rayu, ka ce sai ya fita, kuma ka ce za ku zauna da wanda ya kawo shi duniyar lafiya? Wallahi ba zai yiwu ba. Waɗanda suka ɗauki rayukan mutane da sauƙi su gane cewa al'amarin wallahi bai da sauƙi. Kar ka ɗauki rayukan mutane na da araha. Allah shi kyauta. Waɗannan abubuwan da muka karanta duka tunatarwa ce, tazkiratun ne li ulil albab, ga duk wanda yake da hankali akan ya kiyaye ran wani. An fahimta? Ran wani nan ko da ya zama ɗan ƙanƙanin yaro ne, saboda rai duka rai ne. An gane ko? Rai duka rai ne. Idan dai har mutum ya kashe wani, ko da wannan yaron yana cikin ciki ne ba a haife shi ba, kisan kai ne. Malaman musulunci duka sun yi ijma'i cewa duk yaron da aka hura masa rai, yaron da ya riga ya kai wata 4 kenan a duniya, ya kai kwana 120, lokacin da thumma yursalu ilaihi almalaku fayanfukhu fihi ruh, lokacin da Allah zai sa masa rai ya kai wata 4, to duk malaman musulunci sun yi ijma'i cewa in aka kashe shi an yi kisan kai din duk da ake magana. Ba wai dole sai an ya fito an gan shi ba, duk sunansu ɗaya ne, da wanda ya samu babba mai ƴaƴa ya kashe shi da wanda ya kashe wancan duk ɗaya ne. Sannan kuma kisan kai ne sawa'un ko da uban da shi ne ya yi cikin da aka haife shi ya yi, sawa'un ne kuma ko da ita matar da ta ɗauki cikin ne ta kashe shi. Menene sauƙi akan wannan? Rangwame kaɗai shine ga wadda aka samu cewa ranta yana da alamar tambaya in wannan yaron ya ci gaba da rayuwa. Shine aka je asibiti, likita ya ce wannan mata ba za ta taɓa iya haihuwa wannan yaron, wannan yaron dole a talafar da shi, sai zamana dole ita ta a zubar da ciki. To yanzu tun da ranta shi tabbas ne mun gan shi, ita kuma shi kuma ba a haife shi mun ga ransa ba, to na ta yafi tabbas sai a iya sa a zubar da ciki wanda ya riga ya hura aka hura masa rai.
Amma in ba wannan ba, in dai ba don a rayar da ran da tafi wannan tsada ba, ita ce wanda aka ganta, to bai halatta ba a kashe shi. An fahimci wannan da kyau? Sai suka yi saɓani idan ƙasa da wata 4 ne ba. Na ce muku in sama da wata 4 ne duka haramun ne ko? To amma yaron bai kai wata 4 ba, ya halatta a zubar da cikin? Mun yi bayani akan wannan a cikin karatun baya, tun cikin babin abin nan magana akan a cikin Suratul Baqara, wajen abin da ya shafi mata da jinin haila da sauransu. Wannan ba kuma ta mun yi bayani, amma dai dan abin da zan tura muku a ciki shine cewa idan har ya zamana yaro daga ran da aka ɗauki cikinsa ne zuwa wata 1, zuwa wata 2, zuwa wata 3, bai kai wata 4 ba sai aka zubar da cikinsa, to wannan malamai sun yi saɓani kala uku. Mazhabar Malikiya da su da Zahiriya, mazhabar Malikiya wanda kuma shine almustaqar fil madhhab, shine cewa bai halatta ba a zubar da ciki ko da zallan maniyi ne, inda ya riga ya shiga cikin mahaifa to ya zauna kenan inda Allah ya ajiye shi, kada a yadda a fito da shi daga ciki, haramun ne. An fahimci wannan ko? Mazhaba ta gaba ita ce mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Shafi'iyya su suka ce makaruhi ne kawai, makaruhi ne, amma suka ce shi ma daga kwana 1 ne zuwa kwana 40 zuwa 45, 40 na yawman nutfatan, in dai wata 1 ne cikin zuwa wata 1 da rabi, to wannan ya halatta a zubar da shi, amma makaruhi ne. Wanda suka ɗan fi yin rangwame shine masabar Imamu Abu Hanifa da Imam Ahmad ibn Hanbal, waɗanda suka ce ya halatta matuƙar bai kai wata 4 ba, wannan ya halatta ana iya zubar da cikin, tunda ba riga an zubar, ba riga an hura masa rai ba, ba mutum ka zubar ba, kawai ka zubar da tsoka ne ko kuma ka zubar da mani. Amma abin da ya fi daga cikin waɗannan zantuka shine in dai ba akwai lalura ba, bai halatta ba zubar da ciki. In ba akwai lalura ba, bai halatta ba zubar da ciki. Jama'a an gamsu? To idan aka yaron ya riga ya kai wata 4 nan, ba an ce an hura masa rai ba, matar tana jin motsinsa, kuma sai suka zubar da cikin, to me hukuncin su? Yanzu sun zo sun ji cewa abin da suka aikata haram ne, to shine sai sun biya diya, saboda diya ai Allah baya yafe ta ko? Sannan kuma za su yi kafaran azumi, saboda wanda ya kisan kai mai hukuncinsa? Wanda ya kisan kai mai hukuncinsa? Sai ya yi kafara. A mazhabar Shafi'iyya har da wanda ya kisa da gangan. Wannan muna faɗa ne saboda murazanar da mutane akan irin wannan abin da ya zama ruwan dare. In kuka kashe shi, da uwar da uban ne suka haɗa kai suka je aka je aka yi aka zubar da cikin da sauransu ba tare da lalura ba. In akwai lalura, Allah shi ya san menene mai lalura, wallahu alamu bi imanikum ba'dukum min ba'd. Amma babu lalura, babu komi, kuka je kuka kashe shi bayan ya riga ya kai wata 4, to akwai diya, akwai kuma kafara. Ita diya shine sai ku kira waɗanda za su ci gadon yaron. Yanzu tunda kuka kashe shi, ku ba za ku ci gadonsa, wannan diyan ba da ku za a raba ba, saboda ai diyan aka bayar ya zama tunda yaron bai da rai, zai ci magadansa? Sai a ce yanzu tunda yaron yana da uwa yana da uba, kuma uwa da uban su suka zubar da cikin, alkatilu kuma la yaris, ba za su ci gado ba, su ne za su haɗa kuɗin su biya. In suka biya mu da su bayar? Sai a ce ai tunda ai yaron tunda uwa da uba ne, an gane wannan ko? Yanzu kuma tunda uwa da uba suna nan, yaro kuma ɗan ƙanƙani ne, uwansa ba zai ci gado ba, iyarsa ba za ta ci gado ba, kakansa ba zai ci gado ba, to ya za a yi? Sai su bayar, sai su ɗauka, sai su kai baitul mali, tunda ba wanda zai ci gado. Kun fahimci wannan da kyau? Saboda haka haɗari ne. Amma in uban ne kaɗai ya je sa aka yi abun, uwar bata sani ba, to zai biya sai uwar ta ci gado. In uwar ce ta yi uban bai sani ba, za ta biya uban ya ci gado. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan bisa ga maganar da yawa daga cikin malamai akwai saɓani akan wannan. Sai kuma suka yi saɓani akan kafara, shin za a yi kafara ko ba za a yi kafara ba? Masabar Malikiya da Hanafiya suka ce ba za a yi kafara ba, saboda wata mata ta zubar da cikin wata ta hanyar qatlu shibhil amd, ta buge ta da wani abu sai jikinta ya zuba, sai Annabi ya ce ta biya diya, amma Annabi ya ce ta yi kafara ba. Sai suka ce ba kafara. Masabar Hanabila da Shafi'iya suka ce sai ta yi kafara, saboda a wasu ayoyin da wasu wuraren an faɗi kafara, don nan ba a faɗa ba, ba sai zama ya sa an yafe ba. Wallahu a'lam. Sai matsala ta ƙarshe ita ce mutum ya kashe kansa. Shi kuma bai kashe wani ba, bai kashe yaro ba, amma sai ya kashe kansa. Ta yaya ya kashe kansa?
Shine ya ji haushin duniya, ya ji haushin talauci ya masa yawa, ya ji haushin waye, sai ya je hanging ɗin kansa kawai, ce shi bari ya mutu ya huta, sai ya huta. Idan haka hutu ne. Ita ce an ce za a haɗa ta da wani, ta ce ba ta son sa, an ce sai an haɗa ta, sai ta ce ita gara mata mata mutu. Sai ta je ta siyo fiya-fiya, sai ta sha, sai ta mutu. Shine kasansu ya ce a ɗauke shi aiki, an ƙi a ɗauke shi, ya ce a yi waye, an ƙi, an ƙi, ana ta zalunci, an cuce su, gwamnati ta ƙi ta musu aiki, ta musu, sai ya je ƙona kansa, sai ya mutu. Saboda a ji haushi sai ya mutu. An fahimta? Shi ne yana so ya kashe wani, sai je ɗauko wani abu, sai je sa yanda da shi da wani duka za su mutu. Shi ma tabbatar shi ma zai mutu, amma wani ma da yake so ya kashe shi duk su mutu tare. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin surorin da zai sa a ce mutum ya kashe kansa ko? Menene hukuncinsu? Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda yake cikin aljama'a suka ruwaito shi, ba Bukhari da Muslim kaɗai ba, daga Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man qatala nafsahu bi shay'in, duk wanda ya kashe kansa da wani abu cikin duk abun da muka faɗa ɗin nan, wani abu, annabi ya ce azab udhiba bihi yawmal qiyama, wannan abun da ya kashe kansa da shi ɗin nan, da shi za a yi ta masa azaba a ranar kiyama. Hadisi na biyu yana cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Jundub Ibnu Abdullahi al-Bajali, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin mutanen da suka gabace ku wani mutum bai da lafiya, hannunsa ya dame shi, yana masa ciwo, ya ji ciwo ya dame shi, ya ɗauki wuƙa ya caka, ya farka, sai jini ya riƙa zuba, jinin ya ki tsayawa har mutumin ya mutu. Sai Allah ya ce ah, wani ya mun gaggawa, ni ban ce ya mutu ba, shi ya ƙarasa kansa. To sai Allah ya ce ku kai shi wuta. Wannan labari ne daga bakin da bai taɓa ƙarya ba kuma ba zai taɓa ba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ya caka a cikinsa ba ne, ya yanka hannunsa ne wai don yana so ya abin nan, jini yayi ta zuba, yana gaggawa ma kansa. Sai ya sa kawai Ubangiji maɗaukin sarki ya ce wane ya mini gaggawa, aiki na ne, shi kuma ya shiga ciki. Wallahu yuhyi wa yumit, kisa da rayuwa na Allah ne, kai kuma ka zo ka shiga kayi. Hadisi na gaba, Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda a gare shi, hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man taradda min jabalin fa qatala nafsahu, duk wanda ya faɗo daga sama, da kan dutse ko da gidan sama ko daga wani abu, sai ya faɗo saboda ya kashe kansa don ya yi suicide, fa huwa fi nari jahannama yataradda fiha khalidan mukhalladan fiha abada. Za a sashi a cikin wutan jahannama, kuma za a ɗora shi akan wani tudu na sama ya rinka faɗowa yana komawa yana faɗowa, haka zai yi ta yi khalidan mukhalladan fiha abada. In ji wannan kalma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba ya taradda din ita ce damuwa ba, khalidan mukhalladan fiha abadan. Ya ƙara da cewa duk mutumin da shi kuma wa man tahassa summan faqatala nafsahu fasummuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Duk mutumin da ya ɗauki guba, wani abu mai dafi, wani abu na poison, sai ya sha ya ci saboda ya sa ya murɗa hanjinsa saboda ya mutu da wuri ya huta. To manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ranar kiyama za a bashi ta kwankwadar wannan abun, haka zai ta zama a cikin wutan jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Ya ƙara da cewa wa man qatala nafsahu bi hadida, duk wanda ya amfani da wani abu na ƙarfe, fa hadidatuhu fi yadihi yatawajja'u biha fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Wannan ƙarfin da ya amfani da shi wajen kashe kansa da shi, haka zai riƙe wannan ƙarfin a ranar kiyama yana yi wa kansa azaba da ita a cikin wutar jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Me zai sa mutum ya kai abin da zai kashe kansa? To ga kaɗan daga cikin abubuwan da malamai na sunna suka faɗa dangane da mutum ya yi amfani da wata hanya don ya kashe kansa. Bari mu fara da malaman da kafin mu zo malaman yanzu. Ibnu Hazm al-Andalusi, Allah ya ƙara rahama ga Ibnu Hazm, a cikin littafin Maratibul Ijma yake cewa wattafaqu, ya ce dukkan malamai sun yi ittifaki, ba wanda ya saba, in dai malaman sunna ne, annahu la yahillu li ahadin an yaktula nafsahu, Bai halatta ba a musulunci wani mutum ya kashe kansa ko ya sanadiyar mutuwar kansa, wala an yaqta'a udwan min a'da'ihi, ko ya samu wani ɓangare na jikinsa ya yanka, ko ya sanadiyar da wani ɓangare nasa zai gutsure ko ya yanke. Wala an yu'lima nafsahu, ko mutum yayi abin da zai sa ya ji zafi, duk abin da zai sa mutum ya ji raɗaɗi, ya ji zafi da zai iya sa ya mutu, fi gairi tadawi, in dai ba hanyar magani ba ne. Magani ne kaɗai ya halatta kai abin da zai sa ka ji zafi. Ka soki kanka da allura haka ka ji zafi ma an hana, haramun ne in ji malamai, kuma sun yi ittifaki duka ba wanda ya saba. Sai dai kawai abin da zai sa hanyar magani, shi wannan dole sai ka ji zafi dama magani, amma ba magani ba, ba komai ba, ka ɗauki wani abu kawai ka ɗan caka wa kanka ka ji zafi ma haramun ne. Saboda Allah ya ce inna Allah kana bikum rahima, Allah yana tausayin ku, me yasa kai ba za ka ji tausayin kanka ba? Haramun ne kake jin tausayin kanka. Duk wanda ya wani abu wa kansa kuma ya kashe kansa, kaga baya jin tausayin kansa kenan, ya saba wa ayar kenan. An fahimta? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu, aka masa tambaya, yana cikin Majmu'u Fatawa juz'i na 31 shafi na 384. Wani ya tambaye shi ya ce bawa ne yana ƙarƙashin ubangidansa, a yana shan wahala, yana shan wahala, yana shan wahala. Sai bawan nan ya gudu, ubangidansa yana gallaza masa azaba, sai aka kamo shi aka dawo da shi. Da aka dawo da shi kawai saboda tsabar haushi sai ya kashe kansa. Sai aka zo aka tambayi Ibnu Taymiya, sai Ibnu Taymiya ya ce abin da ya aikata haramun ne, kuma duk ayoyi da hadisan da aka karanta akan kisan kai sun tabbata a gare shi. Ya ce bai halatta ba mutum ya kashe kansa komin wahalar da yake sha. Ya ce ko da ya zama wannan mutumin ko wanda kake ƙarƙashinsa ya ƙwace dukiyarka duka, ya hana ka kokobo, ya hana ka lafiya, ya hana ka wane ne, ya hana ka komi a duniyar nan, duk abin da ka san na daɗi ne naka ya hana ka, ya rataye ka kana lilo, to kar ka ƙarisa kanka. Ka san mutuwa da aka yi fa, amma kar ka ƙarisa kanka. Ya ce in kai haka ka aikata duk abin da aka faɗa a cikin wannan hadisin. Hadisan da muka karanta na mutum ya ƙarisa kansa kuma Allah ya sa shi a wuta ya tabbata. Wanda yake cikin wahala kenan, ballantana wanda ma baya cikin wahala. Jama'a an fahimta? To saura shubuhohi, wani zai iya cewa to ai akwai hadisai da suke nuna cewa mutum ya kashe kansa. Ga hadisi nan cikin Bukhari da Muslim, wani yaro manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da labari a kansa, ya je sarki ya ce a je a kashe shi. Aka je nan aka kasa kashe shi, aka je cikin ruwa aka kasa kashe shi, aka je aka jefo shi daga sama aka kasa kashe shi. Sai yaron ya ce ba za ka iya kashe ni ba har sai dai ka ɗaure ni, sai ka ɗauki a kwari da bakarka sai ka harba, sai ka ce bismillahi rabbil gulam kafin ka iya kashe ni, in ba ka ba za ka iya kashe ni. Sai aka yi aka kashe yaron. Sai aka ce wannan yaron ya yi suicide ne, wannan yaron ma ya kashe kansa ne, don haka ya halatta kai ma ka kashe kanka. Kuma wannan yaron ya yi saboda addini ne, kai ma ya halatta kai haka in saboda addini ne. Wannan shubuha ta shiga? Wannan shubuha ba ta shiga ba. Malaman sunna suka ce kwata-kwata ba ta shiga ba. Ibnu Uthaymin Allah ya masa rahama a cikin sharhin da ya na Riyadus Salihin ƙarƙashin wannan hadisin ya ce wannan kwata-kwata bai da alaka da jihadi, ka je ka kashe kanka saboda za ka kashe waɗansu bai alaka da na wannan yaron. Saboda wannan yaron ya ce duk maganar da ake yi shine kai in ka je muna magana akan kar ka kashe kanka ne. Shi wannan yaron ya kashe kansa? Wa ya kashe shi? Sarkin. Kuma ya ce mutumin kashe ni, bai ce kashe ni bai ce ba za ka iya kashe ni ba sai an yi kaza. Yana wa'azi ne ba. Ya ce ni ba za a iya kashe ni ba sai da sunan Allah. Kaga ya wa'azi, sai su kuma so kashe shi, suka ƙara suka yi amfani da sunan Allah kuma so kashe shi. Shi bai ce gani ku kashe ni ba. Sannan a ƙarshe ko da ya ce gani ku kashe ni ba, shi ya ɗauki abun ya kashe kansa da shi ba, su suka kashe shi. To kai ma duk abun da za ka yi na jihadi ko na wani abu saboda musulunci ya zama ƙarshe kafirin ne zai kashe ka sai ka samu shahada. Amma kai kar ka yi amfani da abun ya zama kai ka kashe ka. To in kai haka shine ka shiga cikin waɗannan hadisan. Jama'a an fahimci bambancin? Wasu kuma suna istidlali da cewa ai manzon Allah ai a lokacin sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su mutum yakan je ya alkafura yayi kukan kura sai ya je ya ce a jefa shi a cikin abokan gaba, kamar yadda aka yi da wani da ake ce Albara ibn Malik. An kawo hari aka zo jikin sai abin nan suka shiga cikin lambunsu na lokacin da aka biyo Musailama, sai suka kulle ta waje, ya zama ba yadda za a yi a balla a iya shiga. Ga nama amma ba halin ci. Wani barde daga cikinsu, Albara ibn Malik, ya ce ku cicciɓe ni ku jefa ni.
Ana ta ruwan kibayu da takuba da komi a ciki, ana jin ƙara da waye. Wallahi bawan Allah nan saboda sadaukarwa wa aljanna aka ɗauke shi aka jefa shi. Ya riƙa bala'i, ya riƙa bala'i, ya riƙa bala'i, kuma sai da ya balle ƙofar aka kashe shi. Suka shigo suka zo suka samu ya kashe mutum 10, shi kuma an kashe shi. Mutumin da ya je ya ɗauki wukan ne ya kashe kansa, ya je ne ya je buɗe ƙofa, su kuma suka kashe shi. To kai ma duk gwagwarmayar da za ka yi, kai gwagwarmaya kuma ya zama kafirai ne suka kashe ka, sai zama ka cika abin da Allah ya ce fayaqtuluna wa yuqtalu, su sun kashe su ma an kashe su. To wannan shine ka samu cikakkiyar shahada safiya, sai ya zama wato ta cika, kuma in Allah ya da Allah ya karɓe ta. Amma kar ya zama kai ne kai sanadiyar da abin da ya sa kai ka mutu, ya zama shi ne ya kashe ka, shikenan. Jama'a an fahimci wannan abu? Saboda haka duk wata shubuha da zaka iya samu, da za a iya samu ko lokacin sahabbai ko ba lokacin sahabbai ba, wanda kuma dukkan malamai dama Sheikhul Islam ya ce dama jihadi kisan kai ne, kamar ka kashe kanka ne. Duk wanda ya fita ai dama ya san da cewa ta yiwu ba zai dawo ba, ta yiwu zai dawo. To kamar ka miƙa kanka ne. Shi yasa Allah ya ce inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum. Allah ya riga ya sayi ran lokacin da zaka fita. To amma in zaka fita sai ka fito kai gumurzu da abokan gaba, saboda dalilin kare addini kadai, ba saboda kana jin haushi akan wani abu na duniya ba, saboda kabilanci ba, saboda komai ba. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. To sai ka je a kashe ka, sai ka samu shahada fi sabilillah. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Amma ya zama kai ne kai sanadiyar. An gane wannan? Ka ɗauki bindiga ka harbi kanka, ko ka ɗauki bom ka kashe kanka, ko ka ɗauki wani abu ka kashe wani, wannan duka bai halatta ba. Ka kashe kanka don saboda wani shi ma ya mutu, saboda lokacin da zaka je ka tabbatar zaka mutu. Wannan mutumin da ya je shi kuma bai tabbatar zai mutu ba, ya san ta yiwu ya mutu, ta yiwu ya buɗe. An gane wannan ko? Ya fi dai tsammanin ta yiwu ya mutu, amma duk wanda zai fasa bom a jikinsa ya tabbatar cewa shi zai fara mutuwa kafin wani ya mutu. Don Allah in mutum yana so ya karanta sharhin Ibn Uthaymin a cikin sharhin Riyadus Salihin, wanda ya bayani cikakke akan wannan abu. Mun taɓa karanta wannan, da haka yanzu bana so in maimaita shi tun wajen da Allah madaukin sarki ya faɗa suratul Baqara, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, inda muka yi cikakken bayani akan falalolin jihadi da falalolin shahada fi sabilillah, da kuma ma a cikin suratu Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Duk mun karanta hadisai na falalan shahada da kuma falalan jihadi. Mutum ya saurari wannan kuma ya karanta shi da kyakkyawar fahimta, sai ya yi abin da zai kawo musulmi karuwa. Duk yanda kake da hamasa, kake da zafin rai, kake da waye, muna buƙatar ka ƙwarai da gaske a cikin musulunci. Kuma wallahi mun fi buƙatar ranka sama da mutuwarka. Don haka ka tsaya ka yi wa musulunci hidima, ka tsaya ka yi wa ‘yan uwanka hidima, ka tsaya wa ka yi wa kanka hidima har lokacin da maniyya za ta zo ta same ka. Hatta ya atiyaka yaqin, har mutuwa ta zo ta same ka, ba kai ne zaka je ka same ta ba. Ka je ka same ta ko shine ka kashe kanka. Amma in dai ka je garin jihadi ga waye aka kashe ka, wannan ba za a ce kai ka kashe kanka ba. Kai ka je ne domin kai hidima wa addinin Allah, wannan kuma sai zama Allah ya sayi ranka kuma baka yi asara ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane addini, Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki da abin da muka gane, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya datar da mu tafarki madaidaici. Abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mu yi aiki da shi, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa juna lale da marhaba da haɗuwa a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, a wannan yammaci na Laraba, 15 ga watan Ramadan na shekara ta 1434 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. 24 kenan ga watan 7 na shekara ta 2013 miladiya. A cikin karatunmu na Suratul Nisa yau, jiya mun karanta aya ta nawa? Ta 30 ko? Zuwa aya ta 30 jiya muka tsaya, yanzu kuma za mu karanta aya ta 31. Wato, kafin mu karanta, kun gani yanayin karatun ya sa, saboda Suratul Nisa abubuwan da take kunshe da shi na abubuwa da yawa, ya sa karatun ba a karanta karatu da yawa, sai dai matsaloli da yawa su fito a ciki. Wannan ya biyo bayan tun kafin mu fara karatu na riga na gaya muku cewa tunda buƙatar mu hukunce-hukuncen da suke ciki muke so mu karu da su, don haka ba yawan abin da aka karanta ya dame mu ba, yawan abin da muka ƙoƙari muka ji a ciki na sani. Don haka hakan ma ya sa yau ma ba mamaki aya ɗaya kaɗai za mu tsaya, saboda abubuwan da yake cikinta suna da yawa kuma muna da buƙatar a ce mun gama bayani a kansu. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ubangiji ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka guje wa miyagun manya-manyan laifuffukan da aka hana ku aikata su, nukaffir ankum sayyi'atikum, mu kuma za mu yafe muku sauran kurakuranku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku wani gurin shiga, wata mashiga karima wadda take mai daraja. Abinda ayar take nufi, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, ay in ijtanabtum kaba'ira al-athami allati nuhitum anha aw nuhitum an irtikabiha, kaffarna ankum sagha'iraha wa adkhalnakum al-janna. Abinda ayar take magana akai a dunkule kenan, idan ku kuka guje wa manya-manyan laifuffuka, miyagun laifuffuka, kaba'irai daga cikin zunubai, abubuwan da suka fi fusata Ubangiji, abubuwan da suka fi aukar da mai aikata su zuwa ga azabar Allah, abubuwan da suka fi nesantar da mai aikata su daga rahamar Allah, idan kuka guje wa waɗannan, waɗanda suke gaba-gaba, to waɗanda suke can baya, ƙananan laifuffuka, Allah ya ce zai ɗauki nauyin yafe mana su kyauta. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku gidan aljanna, bi ma'ana wa nudkhilkumul janna. Abinda ayar take magana akai kenan. Kenan gwargwadon yawan yadda kake nisantar manya-manyan laifuffuka, gwargwadon yawan yadda kake ƙara kusatar da kanka zuwa ga Ubangiji, gwargwadon yadda kake gujewa laifuffuka waɗanda Allah ya hana kuma ya tsawatar kuma ya sanya uquba mai tsanani a kansu, gwargwadon yadda kake nisantar da kai da yadda kake nisantar da kanka daga fushin Allah wanda zai iya sa Allah ya maka azaba. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suka fi kowaɗansu ayoyi wato kawo albishir wa musulmi. Da Ubangiji sarki ya ce a laifi, amma ya zama laifuffukan miyagunsu ka guje su, to wannan zai sa a yafe maka ƙananan ta hanyar Rahama ta Ubangiji kuma Allah sai ya cika maka ya baka aljanna. Saboda ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, wannan ya nuna cewa dama akwai sayyi'at ɗin, mutum ya aikata sayyi'at, yana da laifuffuka, to amma kuma ya guji manya-manyan, to sai ya sa Ubangiji kuma sai ya rangwanta masa akan ƙanana, sai ya zama kuma ya samu aljanna mudkhalan karima. An fahimci wannan? Al-Imam al-Qurtubi ƙarƙashin wannan aya yake cewa walamma naha ta'ala an hadhihi fi hadhihi surati an atham wa hiya al-kaba'ir. Yace Allah Ubangiji da ya hana laifuffuka a cikin wannan surar, ai tun daga farkonta ana ta faɗan abubuwa na laifuffuka. Yayi magana akan cin dukiyar marayu, innahu kana huban kabira. Yayi magana akan cin kuɗaɗen mata ta hanyar danne musu haƙƙi. Yayi magana akan cin dukiyar mutane gaba ɗaya, wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Yayi magana akan laifuffuka kala-kala. Duk waɗannan abubuwan da ya tara shi ne Allah yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an. Waɗannan laifuka da kuka ji an faɗa jiya, da Allah ya karkare maganar laifi ya haɗa ya cika har da batun kisan kai ko mutum ya kashe kansa, sai Allah ya ce Allah zai shigar da shi wuta, wa kana zalika ala Allah yasira. Haka kuma mai sauƙi ne Allah ya sa mutum a wuta. To shine a nan sai Allah yake cewa amma fa in kuka guji irin waɗannan miyagun, waɗannan manya-manyan laifuffukan, to Ubangiji shi kuma zai yafe muku sauran ƙanana. Babu wani mutum a duniyan nan wanda zai ce shi ya kuɓuta baya laifi. To amma ya zama waɗannan manya-manyan mutum ya yi ƙoƙari ya guje su. Sannan kuma idan mutum ya zama har ya aikata ɗaya daga cikin manyan, to ita kuma ayar da muka manta muka karanta a baya kada ya manta da ita. Innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Sai mutum ya sauri ya tuba. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wannan shine abin da ake so. Sauran ƙananan laifuffuka kuma walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sauran laifuffuka kuma kada mutum ya rinka israr akan su, shine at-tahawun. Ka rinka sakaci, ka rinka rena su, kana gani su ba komai ba ne, sai kai ta kwakwasa, baka damu ba saboda wannan ƙarami ne. To wannan shi ma yana iya sa kuma su zama kabira, domin laifi yana girma da kaɗan da kaɗan yake zama har ya zama babba. Sannan lokacin da mutum ya aikata laifi zuciyarsa tana kyama, in ya rena laifin sai zo ya aikata na gaba da shi, ba zai zo ya sake aikata shi ba saboda ya riga ya rena shi. In ya zo sai ya ɗan ƙara gaba da haka da haka har mutum ya zo ya kai yana aikata alkaba'ir. An fahimta? Wannan ma akwai maganganun malamai a cikin wannan wanda shi ma ba za mu karanta ba saboda nan ba bigiren da ya kamata a karanta ba ne, sai dai mu karanta masu ɗan zafi-zafin kawai. Shine me ake nufi da kaba'ir, kuma waɗansu irin laifuka ne idan mutum yana aikata su za a ce ya aikata kabira, waɗanda suke buƙatar mutum ya yi gaggawar tuba, ko kuma in ba haka ba to za su fi saurin kai mutum wuta. Wannan su ne abin da Allah ke magana a cikin wannan ayar a kansu. Da wannan ayar da ayar da take cikin suratul Najm, alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam, duk suna yi magana akan abu ɗaya ne, waɗanda suke gujewa manya-manyan laifuffuka wal fawahish da kuma ayyuka na alfasha na tir na Allah wadarai, illa lamam, sai dai allama su ne ƙanana, su ne wannan nukafir ankum sayyi'atikum da ake nufi ana. Da ya ce illa lamam, ba wai wannan ba istithna'i ba ne muttasil, ba wai yana nufi la yajtanibuna lamam ba, istithna'i ne munqati, cewa yajtanibuna kaba'ir al-ithm wal fawahish lakinna lamam, amma shi ƙananan laifuffuka wannan bayan da za a yi mutum ya samu ya tsira, dama dole yana aikata su. To irin waɗannan nukafir ankum sayyi'atikum allamam kan za mu yafe muku su. An gane ko? Saboda nace kada mu buɗe wata ƙofa ne, shi yasa ba za mu karanta mai malamai suka ce akan allamam ko kuma asayyi'at a nan ba, sai dai mu mai da hankali akan shi kaba'ir din da Allah ya ce in an yi shi zai yafe maka saga'ir. Ai in aka guje su Allah zai yafe maka saga'ir ko? Alkaba'ir jam'i ne na alkabira. Alkabira kuma shine mugunyan aiki.
Aikin da yake da girma muninsa a wurin Allah. Laifuka a wurin Allah hawa-hawa ne, wannan ya fi girma, wannan ya fi girma, hawa-hawa suke. Kamar yadda aiki nagari shi ma hawa-hawa yake, kowanne da nagartarsa, sannan kowanne da ajinsa. To haka ne ayyuka na barna, wannan yana saman wannan, wannan yana saman wannan. To amma in ka tara su gaba ɗayansu, alkaba'ir, abin da ake nufi da shi, malamai suka ce shine alkabiratu hiya ma fihi haddun fid dunya aw wa'idun fil akhirah aw nafyu iman aw tarattubu la'natin aw ghadab, aw tarattubu la'natin aw ghadabin alayhi. Duk laifin da idan ka aikata shi a nan duniya akwai haddi. Ai kun san haddi ko? Abinda za a ce in mutum ya aikata hukuncinsa kaza ne, za a masa haddi kaza. Wannan abun kabira ne ko me shi. Ko kuma duk abin da aka ji an ce maka in ka aikata za ka shiga wuta, ko da ba a ce a nan duniya akwai laifi kaza ba, in dai an ce a lahira ka ji an ce an haɗa abun da wuta ko da azaba ko da uquba ko da narko, to wannan abun shi ma sunansa kabira. Ba wai dole sai an ce kaza da kaza ba, kawai ka gane wannan ka'idar. Kana jin laifi ka ji an ce maka in aka aikata akwai azabar wuta ko akwai narkon azaba ko kaza, to wannan shi ma kabira ne. Na uku shine duk abin da ka ji an ce wanda ya yi shi bai da imani, wanda ka ji duk an ce in mutum ya aikata kaza bai da imani, ko kuma wanda ya san yana da imani ya yi kaza, to kishiyar abin ko kuma rashin yin abin kabira ne. Duk wanda yake da imani ya yi kaza, duk wanda imani ɗayan ku baya cika sai ya yi kaza, to in ka ƙi kai kabun ka yi kabira. An fahimci wannan? Na uku, na huɗu shine ya zama duk abin da ka ji an ce Allah ya tsine wa wanda ya aikata ko Allah ya fushi da wanda ya aikata, wannan ma kabira ne. Abubuwa huɗu kenan suke nuna abu kabira ne. Duk abin da ka ji Allah ko manzonsa sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka aikata za a hukunta ka da hukunci kaza a duniya, a ce akwai haddi na kisa ko na jifa ko na duka bulala kaza ko na ɗauri, in dai har an ce akwai haddi kaza, to wani abun kabira ne. Abu na biyu shine duk abin da ka ji ba a ce, ko da baka ji an ce a duniya akwai ba, sai ka ji an ce a lahira akwai, to shi ma kabira ne, don Allah baya kona mutum sai ya aikata kabira. Sagira ba ta sa a kona ka. Na uku shine duk abin da ka ji an ce in mutum ya aikata to bai da imani, ko an kwashe masa imani, ko da yawa cikin imaninsa ya tafi, an gane, ko bai da cikakken imani, to wannan ya nuna cewa abun kabira ne, don duk abin da zai taɓa imani, sagira ba ta taɓa imani. Abu na ƙarshe shine duk abin da ka ji an ce Allah ya yi fushi ko ya tsine wanda ya aikata, to wannan ma kabira ce. Waɗannan abubuwan su ne abin da aka fi so ka guje su. Shine Allah yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an, irin waɗannan in kuka guje musu, to sauran kuma Allah zai yafe maka. An gane wannan? To waɗannan kaba'iran a cikin Alƙur'ani Allah bai jera ya ce su kaza ne ya faɗi adadinsu ba. A hadisi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙirga su ya ce su ne kaza ba. Amma a nan zai faɗi wasu, a can ya faɗi wasu, a can ya faɗi. In aka tattara su sai a samu wani adadi. To da abubuwan da aka ce laifi ne da abubuwan da aka ce ba laifi ba ne, su waye suka fi yawa? Waɗanda aka ce ba laifi ba su ne suka fi yawa. Abubuwan halal wanda ba laifi ba, duk abin da kaga za a iya ƙirga shi bai da yawa in ka kwatanta shi da wanda ba za a iya ƙirga ba. Yanzu abubuwan halal guda a duniya guda nawa ne? Komi halal ne, shikenan ka'idar kenan. Wanne ne wanda ba halal ba? Shine abin da yake cikin karatunmu na yau kadai. Kaga ashe ba yawa. Yanzu inda za mu zauna a ce mu kare watan nan duk gaba ɗaya muna faɗan abubuwan halal, ba za mu gama ba. Amma abubuwan haram gashi yau mun gama faɗan su. Shine duk abin da ka ji ya shiga cikin wannan guda hudun haram ne, kabira ce. Sauran ba duk ba kabira ba ne, kai ta yin abinka. Sai dai in ya zama yana daga cikin lamam ko kuma yana daga cikin asghair, to wannan abin nan kai iya ƙoƙarin ka ka guje shi ta yadda kar ka yi israri a kansa. An fahimci wannan? Sauran abubuwa na halal kuma shikenan.
Shi yasa malamai suke ce mana yana daga cikin ni'imar Allah a kanmu bayinsa cewa abubuwan da ya hana mu su ne kaɗan, abubuwan da ya ba mu dama mu yi kuma su suka fi yawa. An gane ko? Shi yasa hanyoyi yanzu misali mutum ya ce komi a ce haram, kar ka je ka ci kaza haram ne, kar ka ci riba haram ne, kar ka yi cuwa-cuwa haram ne, kar ka karɓi waye, kar ka karɓi rashawa haram ne. To ina ta ya mutum zai ya samu halal ɗin? Shin da za a samu halal shi ya fi yawa ai. Yanzu in nace ka ƙirga sana'o'i da ake neman kuɗi akan su na halal, za ka iya kirgawa? Ba za ka iya ba, ko na garin ku ballantana na wani garin. Hanyoyin neman halal. Amma hanyoyin da ake cuwa-cuwa shi kuma za ka iya ƙirga su, kowa ya san menene halal haram. Sannan abu na gaba shine Allah ya ce ma huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ka gani a duniya naku ne, kawai ka je kai ta kwasa, ka je ka nemi dukiya iyayen da kake so, ka je ka nemi iya abin da kake buƙata, amma ka nemi na halal. An fahimta? Menene abin da bai halarta ba daga cikin duk kayan da ka gani a duniyar nan in buƙatar ka dukiya ce? Shine kawai duk abin da ka je Allah ya ce kar a taba shi ko kar a ci, kamar abubuwan da aka ce haram ne. An fahimta? Banda giya, banda alhanzir, banda mushe, banda wayannan su ne abubuwan haram. Ɗaya kenan. Na biyu shine duk abin da aka ce maka na wani ne, shi ma kar ka taba. In banda waɗannan fa duk sauran naka ne. Kar ka taɓa wanda Allah ya ce kar a taɓa, sannan kar ka taɓa na wani. Ko da na wani yana cikin wanda Allah bai ce kar a taɓa ba. Kaya ne na halal kana gani, amma na wani ne, to kar ka taɓa shi. In ba shi ba duk abin da ka gani a duniya naka ne. Shi yasa ya halatta a musulunci in ka je daji, dajin da ba kowa a ciki, ba sai ka je ka yi tambaya ba, in babu kowa, al'ardul maita kenan, sai ka je kawai ka je ka yi, ka je ka raya ta, ka je ka yi sara a daji iya buƙatar ka, ka ɗebi iya gona yadda kake so, abin nan, ka buɗe filin wajen yin kiwo, ka buɗe filin waye, ka gina gida, ka yi duk abin da kake so, ba wanda ya isa ya hana ka. Kuma in ka zo ka raya wurin ba wanda ya isa ya taɓa, ko hukuma za ta taɓa sai ta biya ka diya, sai ta biya ka compensation. Kaga ashe ya nuna cewa Allah ya buɗe mana hanyoyin halal sun fi yawa. To me yasa mutum zai kasa wannan faɗin kuma ya je sai ya je ya nemo kansa haram? An dai fahimci me ake nufi da kabira ko? To malamai sai suka yi ƙoƙarin ijtihadi akan ko za su iya tattaro guda nawa ne kabira. Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama, ya rubuta littafi Al-Kaba'ir. Shi a cikin wannan littafin ya tsatsamo abubuwa a iya ijtihadinsa daga Alkur'ani da sunna, ya samo guda 70, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har guda 70. Ibn Hajar Al-Haythami shi kuma a cikin littafinsa Az-Zawajir an Irtikabil Kaba'ir, shi kuma da ya zo sai ya ta ƙarawa, ya ta ƙarawa, sai da ya samo 476. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, shi kuma ya ce in ka tara kaba'ir za ka iya samun sun kai 700. Kaga ashe abun ijtihadi ne, gwargwadon yadda wani ya fahimci aya ta sauka akan akwai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da za su iya sa a ce elements ne na kaba'ir. Akwai fushin Allah nan, akwai tsinewar Allah nan, akwai maganar wa'idi, akwai kaza, sai ya ce wannan kabira ce gwargwadon fahimtarsa. Wani shi kuma maiwa bai fahimci haka ba, shi yasa zaka samu akwai bambanci, wane ya ce sun kai kaza, wane kuma ya ƙara. To waɗanda Imamu Zahabi ya jero guda 70 ɗin nan, zan karanto muku su duka ku ji su. Amma daga cikinsu na fahimci akwai waɗanda in ka bi su da diddigi za ga kamar maimayi ne, saboda ayoyinsu daban-daban ne sai haɗa su, amma in ka haɗa za su shiga cikin juna. To sai na haɗo su da na cikin Azzawajir na Alhaithami, sai na haɗa su duka, sai na ciro waɗannan guda 70 ɗin. Abu na farko shirka, shine na ɗaya. Abu na biyu qatlun nafs, kisan kai, ka kashe wani. Abu na uku asihir, tsafi. Sai tarkus sala, barin sallah. Sai man'u zaka, kin ba da zaka. Sai iftaru saumi bila uzur, mutum ya ƙi yin azumi da gangan.
Sai tarkul hajji ma'al qudra, mutum ya ƙi zuwa aikin hajji alhali yana da hali. Wayannan rukunan musulunci shi ya fara jero da su. Sai uququl walidain, saba wa iyaye da cin mutuncinsu da rashin yi musu biyayya da rashin ba su haƙƙinsu. Sai hijirul aqarib, mutum ya guje wa ƴan uwansa, ya rabu da ƴan uwansa, baya taimaka musu, baya hulɗa da su, baya zumunci da su, ba ruwansa da ƴan uwansa, yanke zumunci kenan. Sai azina, zina. Sai alliwat, liwaɗi. Sai arriba, cin riba. Sai aklu malil yatim, cin dukiyar maraya. Sai alkadhibu ala Allah, yi wa Allah ƙarya, mutum ya ja aya ko ya fassara ta bayan da Allah ya faɗa ba, kuma yana gaya wa mutane wannan shine saƙon Allah. Sai alfiraru min az-zahf, gudu a filin daga. Sai gishul imamin ra'iyya, shugaba ya ha'inci mutanensa, wanda aka bashi mulki ko wani matsayi na siyasa ko na shugabanci akan mutane, sai ya ha'ince su, ya cuce su. Sai alkibir, girman kai. Sai shahadatu zur, shaidar zur, mutum ya bada shaida akan ƙarya ko ya faɗi halin wane akan ƙarya kuma ba halinsa ba ne. Sai shurbul khamr, shan giya da shan duk wani abu na maye, ko na ruwa, ko na ƙwaya, ko na hayaƙi, ko na menene, duk yana cikin shurbul khamr. Sai alqimar, duk abin da yake dangi da caca da lottery. Sai alqadhaf, yin ƙazafi wa wani ko wa wata akan mutum ya aikata abu mai muni kuma alhali wannan ɗin bai aikata ba. Sai alghulul, satar dukiyar gwamnati. Sai as-sariqa, satar dukiyar mutane, sata, asalin sata irin ta kowane ɓarawo. Sai qat'ut tariq, tsare hanya domin fashi da makami. Sai al-yaminul ghamus, yin rantsuwa akan ƙarya. Sai az-zulm, zalunci da cuta. Sai aklul harami ala kulli wa ala ayyi wajhin kan, cin haram, kowane irin haram ne, ko da ba na gwamnati ba, ko da ba na mutane ba, inda an ce wannan abun haram ne. Sai an yaktula al-insanu nafsa, mutum ya kashe kansa da kansa, abin da muka yi bayani jiya. Sai alkadhibu fi ghalibil aqwal, mutum ya zama yana yawan ƙarya, in ya zo magana sai ya haɗa da ƙarya, in ya zo jawabi sai ya yi ƙari. Sai akhdhur rishwa, karɓar cin hanci da karɓar sallama da a maka wani abu da albarkan ofis. Sai alqada'u bi ghairi haqq, yin hukunci tsakanin mutane guda biyu ba tare da adalci ba, yin zalunci a tsakanin mutane biyu, ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wani. Sai tashabbuhur rijali bin nisa wa tashabbuhun nisa'i bir rijal, namiji ya rinka kwaikwayon mata ko mace ta rinka kwaikwayon maza, ko a sutura ko a tafiya ko a magana ko a mene. Sai addiyasa, rashin kishin iyali. Sai arriya, riya, yin abu don mutane su gani. Sai at-ta'allumu lid-dunya wa kitmanul ilm, mutum ya rinka neman ilimi saboda ya samu ɗaukaka ta duniya, da kuma mutum ya san wani abu ya ɓoye ya ƙi ya koya wa mutane abun. Sai alkhiyana, ha'inci. Sai almannan, mutum mai gori wanda zai bada abu kuma daga baya zai wanda ya masa gori. Sai at-tasammu ala nas, mutum ya rinka yin abu don mutane, don a ji shi. Sai annamam, mutum mai annamimanci, ya ɗauki magana daga nan ya je yaɗa can, ya je yaɗa can. Sai alla'an, mutum mai yawan ashar. Sai alghadar wa adamul wafa'i bil ahad, yin wayo da yaudara da kuma karya alkawari. A yi alkawari da mutum kuma ya zo ya saba, kuma ya san dama ba zai cika ba, ya ɗauka. Sai tasdiqul kahin, Gaskata bokaye, ko mutum ya je wajen boka, ko kuma ko da bai je ba dai abin da boka ya faɗa ya gaskata ko ya aiki da shi. Sai nushuzul mar'ati ala zawjiha, mace ta kangare wa mijinta, ta zama bata da da'a, bata da biyayya, bata ganin darajar mijinta, ta riƙa saba masa. Sai a taswir, kere-kere ko saƙar ko sassaƙar abubuwa irin na hotuna masu sura. Sai anniyaha, wato kururuwa akan mutuwa. Sai albaghi, yin tawaye tare da ɗaukar makami. Sai alistitalatu ala da'if, nuna fin ƙarfi wa wanda yake talaka ko wanda yake mai rauni, ka danne haƙƙinsa. Sai aziyatul jar, cutar da maƙoci, maƙwabcinka. Sai aziyatu ibadillah, cutar da bayin Allah generally. Wannan na tsallake saboda akwai maimayi a cikinsa. Sai al-isbal, yin tazarce da tufafi. Sai ibaqul abid, bawa ya gudu wa ubangidansa. Sai alintisabu ila ghairil ab, mutum ya jingina kansa ba ga sunan babansa ba, a rinka kiransa da sunan uban wani kuma ya san ba ubansa ba ne, kuma ya jingina kansa ga wancan. Sai almira'u wal jidal wal jadal, yawan musu da yawan tankiya da yawan jayayya. Sai man'u fadlil ma, rowan ruwa. Mutum yana da ruwa ya ishe shi, wani kuma yana so a san masa kuma ya hana, ya zama yana rowan ruwa. Ko mace mai hana a zuwa ɗebi ruwa a gidansu a rijiya, bayan sun riga sun ɗebi iya buƙatar su kuma su hana masu buƙata wanda za su ɗan sha ko su yi wani buƙata, yana cikin kaba'irai. Sai naqsul kail, tauye ma'auni na mudu ko na sikeli ko na litan mai. Sai tarku salatil jama'a, ƙin zuwa sallah tare da musulmai. Ya haɗa da sallar juma'a, shi ya faɗe shi daban, amma duk suna tare, rashin zuwa sallar juma'a ko rashin zuwa sallar jami'i. Sai al-idrar fil wasiya, mutum ya zo yin wasiya kuma yi wasiya ta ƙarya, a yayi wasiya wadda akwai cutarwa a ciki ga magadansa, ko kuma ya sa mutum ya yi wasici wanda zai cutar da magadansa saboda shi ya ci amfanin abin. Sai almakru wal khadi'a, makirci da iya cuta. Sai aljususu alal muslimin, mutum ya rinka leƙen asirin musulmi kuma yana kaiwa ga waɗanda ba musulmi ba. Shi abin da ya kawo na ƙarshe shine sabbu sahaba, zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko faɗar baƙar magana a kansu. To daga cikin abubuwan da na surka kuma wanda yake na shi al-Imam al-Haythami, bayan ya faɗi shirka babba a shirkul akbar, ya ce na biyu shine a shirkul asghar, ƙaramar shirka. Duk laifi da ka sani komin girmansa, in dai an jingina shi ga shirka to ya fi kowanne muni. Don haka yin abu don mutane su ganka, abin da ake yin shi don addini, kai kuma sai ka yi don mutane su ganka su yaba, ko don mutane su ganka su ce ka iya, ko don a ganka a ce ka haɗu. Yana daga cikin, ya ce shi ne na biyu a duk laifin da za a iya wa Allah, saboda an jingina shi da suna shirka. Allah ya kiyaye. Bayan haka kuma sai faɗi laifuffukan da suke da alaƙa da zuciya, ya ce sun fi muni sama da laifuffukan gangan jiki. Laifuffukan zuciya ya haɗa da alghadabu bil batil wal hiqd wal hasad. Mutum ya zama yana fushi akan ƙarya, akan barna, ya zama yana fushi, ba shine da gaskiya ba amma ya ɓata rai, ai ta hayaniya da shi, kuma ya san shine bai da gaskiya amma ya danne. In yi ta hayaniya dole sai a ce shine da gaskiya. Wani ko a layin mai zaka gane haka wallahi akan shi, ko ana gosulo haka ana abin nan, ya san ba shine da gaskiya ba amma ƙarfi da yaji sai ga ya ɓata rai har yana zagin mutum, kuma ya san shine bai da gaskiya, amma sai dai kowa ya shiru ya bar shi saboda ya zama mutane bala'i. Shine al-ghadabu bil batil wal hiqd wal hasad, da yi wa mutane keta da hasada.
Shi duk wani arziki bai so wani ya ci, sai dai shi ya ci. Kuma an fi samun sa abubuwa uku: da mulki, da ilimi, da dukiya. Kana jin kyashin a ce abun da ka samu wani ma ya samu, baka so kowa ya samu wannan abun sai kai ɗaya, duk garin ku ka zama kai ne mai shi. Haka kuma mulki, duk wani abu na matsayi baka so kowa ya samu wani matsayi ko wani abu, duk wasu za ka yi ta danne su sai dai kai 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 ɗayanka. Haka kuma ilimi, kada wani ya fito sai kai kaɗai. Ko da wani abu kai baka sani ba, in dai wani ya faɗa sai ka zo kai ta kushewa, kai ta waye. Duk alamomi ne na hasada, saboda kar a ce kowa ya iya sai kai kaɗai, kuma ba zai taɓa yiwa ba. An fahimta? Waɗannan cututtukan na zuciya, Ibnul Qayyim yake cewa sun fi haɗari ga ɗan adam sama da cutar gangan jiki, saboda ita zuciya in ta ɓaci takan ɓata ko'ina, kuma in ta gyaru za ta iya gyara ko'ina. Idza saluhat salaha al-jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al-jasadu kullu. Wal kibr, sai girman kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da girman kai ko ƙwayan zarra ne ba zai shiga aljanna ba. Wani ya ce to ni ina son gaye, ina son kwalliya, shi ma girman kai ne? Manzon Allah ya ce ba shine girman kai ba. Allah madaukakin sarki yana da kyau kuma yana son mutum ya zama yana da kyan gani. Ya ce abin da ake nufi da girman kai shine a ga maka gaskiya ka take, kai ka rena duk wanda zai ga maka gaskiya kawai kai baka so. In dai nasiha ko za a gaya maka wani abu baka so kawai. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm, ana ce ka ji tsoron Allah sai ya ji haushi, ya za a ce shi ya ji tsoron Allah? Shine girman kai kenan. Sannan da kuma rena mutane, a ko mene matsayinka, in dai kana rena mutane kana ganin kowa ba kowa ba ne sai kai, wannan shine girman kai. Wannan shine wanda manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Sai al'ujub, shine jin kai wani ne, yana da alaka da girman kai, amma shi kamar ka rinka jin pride kenan, kai fa ka isa fa, haka kawai ka rinka ji a jikinka, mutane ba su san kai ne wani ba. Wannan shine me? Shine al'ujub. Sai alhuyala, duk tafiyan su ɗaya ne wayannan abubuwa. Shine bi wa mutane bankaura da take matsayin kowa. Allah ya tsare mu. Duk wanda ya kamu da ciwo irin wannan, Allah yana buƙatar addu'a, don babban ciwo ne. Saboda in mutum yana da shi, galibi shi bai sanin yana da shi, ko ka ga masa shi zai ce shi bai da shi, shi bai zai iya ganewa ba. In ya je kwanta shi ɗayan ya tuna, ba zai tuna wannan ba. Amma laifukan gangan jiki in mutum ya tuna zai gane yana aikata kaza. Amma mutum ya siffantu da ɗaya daga cikin irin wannan cututtukan, wallahi duk yanda aka yi ta yi shi, kuma in ana ta magana zai ji ba da shi ake yi ba. Allah ya tsare mu. Wattama, da kwaɗayi, kwaɗayin abin duniya. Kaga hasada daban, shine kana buƙatar na wane ya rasa. To amma kwaɗayi shine kawai kai komi kana so, komi kawai ka cika kwaɗayi. Zaka iya zubar da mutuncinka, zaka iya komi akan ka samu wani abu. Zaka iya zuwa ka yi roƙo, zaka iya zuwa ka zubar da mutunci, zaka iya zuwa ka je ka yi waye, ka je ka yi maula, ka je ka yi waye, ka je ka yi waye. Duk wani abu na zubar da mutunci zaka yi saboda kwaɗayi. Wannan shine attama, shi ma ciwo ne. In ya kama mutum, wallahi duk in ana magana ba zai san da shi ake yi ba, sai ya ɗauka da su wasu ne ake ba da shi ba. Wasu uzanni bil muslim, da muna na zato wa musulmi. Ka rinka zargin mutane haka kawai, kana ga kai baka yarda da mutane ba. Ana so kowa ya zama zuciyarka tana da sanyi a kansa, kuma ka ɗauki mutum mutumin kirki ne sai in yayi mummuna. Saboda kowane mutum a asali ka ɗauke shi innocent ne, sai dai shi da kansa ya abun da ya kau da innocence ɗinsa. Amma in ba ka ba, ka rinka ɗaukan mutane haka, ko wani kawai ka rinka ganin shi wani dai mutumin banza ne, ba a son wannan. Sai kuma al-israru ala al-ma'siya, laifi mutum ya zama ya doge akai kuma ya rena shi, ko da ƙaramin laifi ne, shi ma na cikin kaba'irai. Ya rena wannan laifin. Alhaitham ya ci gaba da cewa wa tarku sunna, da barin wata sunna ka ki aikata ta, shi ma yana cikin kaba'irai. Abu kaza sunna ne amma ka ki kai, kuma an ce sunna ne kuma ka san sunna ne amma ka ki kai, shi ma yana cikin kaba'irai. Wa adamul amali bil ilm, da abin da ka sani ka ki aiki da shi, yana cikin kaba'irai. Wal bid'a, da aikata bid'a, kishiyar sunna ke.
Kaza biɗa ne, kai ka kirkiro shi kuma ka ce a yi, ko kai ka ga wani ya kirkiro, ka san kirkirowa akai kuma kai ma ka yi, shi ma yace yana cikin kaba'ir. Jama'a, an fahimta? Waɗannan na tsamo guda 70 ne kawai daga cikin laifuffuka waɗanda ake kiransu kaba'irai. Amma waɗannan da kuka ji ɗin nan, in ka cancana su ne, amma akwai ummahatul kaba'ir, shine uwayen laifi, waɗanda su ne suka fi kowanne girma, duk sauran suna bin su ne. An fahimta? Bari mu shiga cikin hadisai. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, da shi da Abu Sa'id al-Khudri, dukkan su biyu suka yi haɗin gwiwa suka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya hau munbari ya yi huɗuba. Da ya hau munbari sai ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa." Ya faɗa, ya sake maimaitawa. In ya faɗa sai sunkuya, in ya faɗa sai sunkuya. Idon sai ya ja mutane sai suka fara kuka. Me manzon Allah zai faɗa yau? Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗaga kansa, sai yake ce, sai aka ga alamar bishara kuma aka ga alamar annuri a fuskarsa. Sai yake cewa: "Ma min abdin yusalli salawatil khams", ba wani bawa da zai riƙa cika waɗannan salloli guda biyar ɗin, wa yasumu Ramadan, ya cika azuminsa na Ramadan, wa yukhriju zaka, kuma ya rinka bada zaka, wa yajtanibul kaba'ira saba, kuma ya guje wa waɗannan manya-manyan laifuffuka uwaye guda bakwai ɗin nan, illa futihat lahu abwabul jannat, illa futihat lahu abwabul janna, face sai an buɗe masa ƙofofin aljanna ya shiga ta wanda yake so. Thumma qila lahu, sai a ce masa: "Udkhul bi salam, shiga cikin aminci." Duk wanda ya kiyaye waɗannan abun da aka faɗa, ya kiyaye sallah, ya kiyaye farillai dai duk ya kiyaye su, sannan manya-manyan guda bakwai ya kiyaye su, in ji manzan Allah. Wannan hadisi Imamul Hakim ya ruwaito kuma yace sahihun ala sharti shaykhaini wa lam yukhrija. Ya inganta bisa ga sharaɗin Imamul Bukhari da Muslim, duk da dai basu ruwaito ba. Ya tabbata kuma cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, a riwayarsu zuwa ga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan waɗannan guda bakwai ɗin, sai ce: "Ijtanibu sab'al mubiqat", ya ku mutane, ku guje waɗannan laifuffuka guda bakwai waɗanda su suka fi halakar da mutane, su suka fi aukawa da mutane cikin halaka, su suka fi hana mutane samun rahamar Allah, su suka fi hana mutane samun tsira ko ceto a ranar kiyama. Ku guje su. Ila ya Rasulallah, wa ma hunna? Aka ce: ya ma'aikin Allah, lissafo mana su. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce: ashirku billah, hada Allah da wani a cikin bauta, ka yi shirka.